من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid bin Baz, domin ci gaba da darsan da muka saba yi a cikin wannan lokuta masu albarka. Jiya mun fara karatu kuma sai aka samu uzuri na yankewar wuta, wanda hakan ya sa ba mu samu ka karasa karatu ba. Za mu dawo a ayoyin da jiya malam ya karanta, wadda mun sani a karatun da gabata a ƙarshen aya ta 44 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal. Yau za mu tashi akan aya ta 45. Fadar Allah: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran bayin shi mu'minai da cewa: يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, a duk lokacin da za ku haɗu da waɗansu jama'a na kafirai domin yaƙi, Allah ya ce to ku tabbata, kada ku razana, kada ku tsorata, tsoratan da har zai sa ku gudu a filin yaƙi. Allah ya ce a'a, fathbutu. Kamar yadda a can baya kusan farkon sura Allah ya sake kiran mu'minai da cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum alladhina kafaru zahfan, sai Allah ce fala tuwalluhum al-adbar. Anan kuma ya maimaita cewa mi fasbutu. A can Allah ya ce kada ku juya baya, juya baya irin na tsoro na gudu. Anan Allah ya ce fasbutu, ku tabbata, duk yanda abin zai kasance ku haƙura. Ku tuna cewa su waɗannan kafirai sun fito sun ba da jininsu ne da ƙarfinsu da dukiyarsu Ba don komai don su ɗaukaka ƙarya da bata da suke a kai. Ku da kuke akan gaskiya, shi ku ne min babi aula a same ku da jurewa, a same ku da tabbata akan abin da kuke a kai, da yin haƙuri da irin abubuwan da za a haɗu da shi. Wanda asalin yaƙi ba abun nema ne ba, saboda nassin hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabban shi ne: la tatamannaw liqa al'adu was'alu Allah al'afiya. Annabi ya ce kada ku taba gurin haɗuwa da maƙiya, domin an samu waɗansu daidaiku da cewa me, ina ma da za a shar'anta mana yaƙi, ina ma da za a yi kaza. Sai Annabi ya ce a ai shi abin da yake baya da kyau, ba abun nema ne ba, saboda kuma akwai jarrabawan da ke ciki, akwai jarrabawan da yake da ciki. Saboda haka Annabi ya ce la tatamannu liqa al'adu wasalu Allah al'afiya. Ku dinga roƙon Allah zaman lafiya, tafi komi. A cikin zaman lafiya nan zaka iya samun damar ka bauta ma Allah yanda ya kamata, ka gudanar da sauran al'amuran ka na rayuwa. Amma idan ana cikin tashin hankali, ibada ba za ka samu kai shi cikin sanaki ba. Ashe wannan zai samu fahimci kuskuren waɗansu da suke cewa su asali makungiyarsa kawai ƙungiyar ce ta yin jihadi, saboda ba haka Annabi ya karantar ba. Idan ta kama ne, Annabi ya ce to a hakura. Idan tsungumar kafirai ta yawaita kanku, damuwarsu a kanku da addininku, cin mutuncinsu a kanku ya yawaita, a wannan za ku tashi domin ku ba addininku kariya, ku ba mutuncinku kariya. Amma kada ku yi zamanto ko musulmi ko ne masu takula. Wannan babu a tsarin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ashe za ka fahimci cewa asalin addini da manzan Allah ya zo da shi addini na zaman lafiya, addini da ya karantar da a bauta ma Allah kamar yadda Allah yake so. Shi yasa Annabi a cikin hutubar shi na hajji yake cewa me? La yazighu anha illa halik, taraktukum ala mihjatin bayda la yazighu anha illa halik. Na bar ku akan tafarci wanda yake mai haske, ba mai kauce ma wannan tafarcin, Annabi ce sai halakakki. Shi yasa duk mutumin da ya samu wata aƙida daban saɓani aƙida manzon Allah wanda ya karantar, to zaka ga mutumin ya kauce ma hanya. A ce zaman lafiyarka shine ka tsayo akan karantarwa Alkur'ani da hadisan manzon Allah akan fahimtar sahabban Annabi. Saboda haka Allah ya ce fasbutu, idan ko yaƙin ta faru ta yanda lalle kuma yaƙin nan ba daidai kun mutane ba ne za su haddasa shi, ana yin ta ne ƙarƙashin tutar shugaban musulmi, jagora na musulmi, in ma sarki ne, in ma shugaban kasa ne, in ma menene, shine zai yi shela, zai yi kira a fito zuwa ga yaƙi saboda dalilai kaza kaza kaza. Wannan lokacin kuma fita don yin biyayya ga wani shugaban zai zama to wajibi ne. Sai a je kuma ya ka ji dole a hakura da yadda ta kama. Idan akwai jarrabawa ciki a hakura, idan ma abin ya zo da sauƙi shi kenan sai a gode ma Allah. Shi ne ma'anar fasbutu, saboda abu ne wanda yana bukatan haƙuri. Mun ji a can bayan da a yaƙin Badar al'amuran da ya kasance, domin asalin sabai su ba su fito da niyyar yaki ba, saboda karamcin adadinsu da yanayin da suke ciki na walhalu da buƙata. Amma tare da haka Allah yake musu wannan tunatarwan cewa ku hakura. Fasbutu amrun bisabati inda qital al-kuffar, wannan umarni ne na Ubangiji subhanahu ta'ala ga bayan shi mu'mini akan cewa su tabbata a lokacin da za su yaki kafirai. Bayan haka sai Allah ya musu umarni na biyu, ya ce wa zkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Ku yawaita ambaton Allah, wanda hakan zai sa ku rabauta insha Allah. Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yake cewa amara Allahu awliya'ahu bi dhikrihi fi ashaddi ahwalihim. Ubangiji yayi umarni ga bayin shi, ga waliyan shi, bayin shi waɗanda suke ma'ana su ne mafifita, ya ce da su su yawaita ambaton shi a yanayin da suna cikin yanayin mafi wahala. Ma'ana lokacin da ana cikin yaƙi, tunanin mutane zai dane akan cewa zan koma da rai ko ina cikin wanda za a kashe, ya abin zai kasance. Amma tare da hakan Allah ya ce a'a, tunaninku ya koma ga Allah, ku yawaita ambaton Allah.
Sai ya ce tambihan ala anna al-insana la yajuzu an yakhla qalbahu wa lisanahu min dhikrillah. Yace wannan fadakarwa ce akan cewa tunda an maka umarni a halin yaki ma an ce ka bauta ma ka ambaci Allah ambato mai yawa, ashe lokacin da ba shi ba shine min babu aula. Bai kamata a same ka cikin wani lokaci ko cikin wani yanayi a same ka kana zaune haka nan baka ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Yana daga cikin ambaton Allah karatun Alkur'ani, yana daga cikin ambaton Allah yin salati ga manzon Allah, yana daga cikin ambaton Allah zaman sauraren wa'azi, sauraren karatun Alkur'ani, sawan kana karanta da kanka ko kai saurari, duk yana daga cikin me? Yana daga cikin ambaton Allah. Amma a mafahumin zikiri ba irin abubuwan da yau aka shigo ba a cikin karantarwa wanda baya cikin karantarwa addini ba. Irin a zo ana zikiri da sunan cewa zikiri ne ake da kide-kide har ma a cikin ɗakin Allah, ko har da kide-kide da sauransu abubuwan da suke gasanan ko cuɗanyi wa tsakanin maza da mata, wannan abubuwan da ya saba makarantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a ambaton Allah da kida. Asalan kida abu ne wanda yake ba a son shi ma a cikin addini. Imam Malik yake cewa me? Yace suna ganin duk mai wanda yake da sha'awar kide-kide da sauransu, suna ganin cewa mutumin nan yana da alaka da daudanci, kamar aiki ne irin na 'yan daudu da sauransu. To yaushe irin wannan mummunar abu ko irin aikin fasikai zaka ji dai waɗannan manyan malamai wanda yake ɗaukar addini da gare su irin kalamai masu nauyi da suke faɗi game da waƙa. To yaushe za a ce kuma waƙa ta zama addini? Saboda malaman su ne suke yi wannan fatawar cewa me in dai zaka ambaci sunan Allah ne, to ko a wace irin kaifiya ce ba matsala, zaka yi ta da kida, zaka yi ta da waƙa, zaka yi ta da kaza, wanda kuma hakan kuskure ne, ba haka Annabi ya karantar ba. Akwai nau'in zikiri da Abu Musa al-Ash'ari ya gani waɗansu suna yi, zama ne suka yi, wannan ya karanta farkon Fatiha, wannan ya karanta aya na biyu, har su gama karatun Fatiha haka kowa ya karanta aya daidai. Ya tashi ya zo ya gama Abdullahi bin Mas'ud, ya ce ni fa na ga waɗansu jama'a suna abin da ban ga sahabban Annabi suke yin shi ba. Sai bin Mas'ud ya ce da shi, hal an karta alaihim? Ka nuna musu munin abin, ka yi inkari akan abin da suka yi? Ce a'a, gani ne ka ni kusa da manzon Allah, ka ni daraja, akwai wanda yake sama da ni a wajen fifiko, bai kamata ni in musu magana ba, shi yasa na zo na sanar da kai. Abdullahi bin Mas'ud sai ya tashi ya zo wurin wannan mutane, sai ya ce wannan abin da kuke gayi ɗayan biyu ne, wa in ma kun ce manzan Allah ya tauye manzancin, akwai abin da ya tauye, yau ku ne kun zo kuna cika wannan abu, wa in ma kuna gani kun ƙirƙiro wani abu wanda yake sharri ne. Sai suka ce ma aradna illa khaira, suka ce a ai abin da muke karanta alheri ne, kuma manufarmu alheri ce. Sai ce wallahi babu wani alheri a cikin abin da ya saba makaranta wa manzan Allah. Saboda haka ashe duk tsarin ibada ba kaifiyar ba ta hannuna, ba ta hannunka, ba ta hannun ɗaiɗaikun mutane. Al'amarin abin da ya zama tuna ibada tauƙifi ne, kamar yadda malamai suka bayani. Idan aka ce tauƙifi, ma'ana shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta da yanda manzon Allah ya yi. Babu wani na ukunsa da zai ce ga yanda ya kamata a yi. A'a, waɗannan abubuwan guda biyu su ne abin da yake ɗaukar a yi ibada a kansu, faɗin Allah da kuma karanta wa manzon Allah sallallahu. Shi yasa Annabi ya ce wannan abubuwan guda biyu idan kuka riƙe su ko bayana ne ba za ku bata ba. Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce walau anna rajulan aqbala min al-maghribi ila al-mashriqi yunfiqu al-amwala sakhan wal akhar min al-mashriqi ila al-maghribi yadribu bi sayfihi fi sabilillah kana adh-dhakiru lillahi a'zamu ajra. Yace da a samu mutum misali tun daga gabascin duniya, tun daga yammacin duniya har zuwa gabascin duniya, ya dinga ɗaukar dukiyar shi yana ba waɗanda suka dace a ba, ma'ana miskine mustahaqqin, yana shigar da dukiyar shi hanyar da ya dace na ci gaban addini da sauransu, infaq ne yake ta yi.
Kuma ya yi ne da ikhlasi don neman yarda Allah. A samu mutum na biyu, shi kuma tun daga gabascin duniya zuwa yammacin duniya yaƙi ne yake ta yi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Ya ce wallahi wanda ya yi su yawaita ambaton Allah ya yi wa'annan mutane yawan lada. Saboda yawaita ambaton Allah, kamar yadda wani mutum ya zo yake tambayar manzon Allah, faɗa mini wani aikin da zan yi wanda zan samu lada da yawa. Sai annabi ya ce da shi me? La yazalu lisanaka rataban min dhikrillah. Kar halshenka ta gushe ya zamanto tana ɗanye saboda ambaton Allah. Halshe na zamanto ɗanye lokacin da aka motsa shi wajen magana. To ya zamanto maganar da zai sa halshenka ya ɗanye shine ambaton Allah, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda muna da wannan sakakin, muna da rauni wajen ambaton Allah. Ambaton Allah makaɗan ne ƙwarai, istighfarin mu kaɗan ne ƙwarai, tare da irin abubuwan da muke aikata na kurakurai suna da yawa. Waya ta ɗauke mana hankali, ta ɗauke mana lokaci, abubuwa ga sunan wanda suke na shagaltarwa wanda mutum zai bata awa ɗaya, biyu, uku ba tare da ya ambaci Allah ba. Wanda manzo Allah ce majalisi ɗaya da mutum zai yi ya zauna a wurin daidai da na minti 15 ko minti 30 bai ambaci sunan Allah ba, bai yi salati ga manzan Allah ba, annabi ya ce face rana alkiyama sai kai nadamar akan wannan zaman, sai kai nadamar wannan zaman da kai baka ambaci Allah ba. Yau idan muka duba yawancin lokuta mai nan suke ga tafiya, ƙoƙarinmu shine yin sallah cikin jami'i, iyakarsu kenan. Sunanin rawatib ba ma yi, sauran azkarin da ya kamata a ce mutum ya kiyaye azkarar saba wal masa sai daidai ko a cikinmu, balle ma sauran a ce kowane lokaci halshenka na mutum Allah cikin tasbihi ne, cikin hailala ne, cikin godiya ne ga Allah. Wanda hakan ya sa kamar yadda Sheikh Usaimin yake cewa walamma ghafala nasu anil awrad shar'iyya kathara fihim ash-shayatin. Yake cewa a lokacin da mutane suka gafala daga ambaton Allah, azkar inda shari'a ya karantar, ya ce sai aka waye gari shaidanu sun yawa a cikin mutane. Ma'ana me? Cutarwar shaidanu aljanu sai ta yawaita a cikin al'umma. Idan ka ɗauki a da ɗaiɗai ko ne wanda za a ce mutumin yana da shafar aljanu, a yau kuma fa ya zamanto ruwan dare, sai illa man rahimallahu kawai. Khasatan idan aka koma janibin mata, a cikin 10 sai ka tarar da guda shida ko bakwai duk suna da shi. To duk lokacin da za a gafala daga ambaton Allah, shaidan sai ya samu rinjaye akan mutane. Dama abin da zai nesanta ka daga sharrin shaidan shine ambaton Allah. Shi ko ya yi karamci a yau. Saboda haka sai mun komo ga Allah, sai mun dawo ga karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shine tsiranmu da ci gabanmu da zaman lafiya mu a duniya. Allah ya ce wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihun wa ati'u Allah wa rasulahu. Allah ya ce ku yi ma Allah biyayya, ku yi ma manzon Allah biyayya. Ma'ana a cikin duk umarnin da Allah yi da dukkan umarnin da manzon Allah yake ba ku, Allah ya ce mu yi biyayya. Wala takhtalifu, kada a same mu muna saba umarnin Allah, muna saba umarnin manzon Allah. Saba umarnin Allah bai kawo alheri, saba umarnin manzon Allah baya kawo alheri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin wani hadisi, duk lokacin da waɗansu al'umma shugabanninsu suka waye gari ba sa hukunci da littafin Allah, ba su zabi littafin Allah ya zama musu shine shari'arsu ba, illa ja'alallahu ba'sahum bainahum, face sai Allah ya sanya saɓani da rishin jituwa da matsaloli a tsakaninsu da juna. Rishin aiki da Alkur'ani abin da zai kawo kenan. Duk lokacin da za a saba ma umarnin Allah, to babu yadda za a zauna lafiya. Haka saba umarnin manzo Allah fitina ce. Allah ya ce fal yahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Su tsorata waɗannan da suke saba umarnin manzon Allah. A yau manzon Allah baya raya cikin mu, amma hadisan shi wanda ya yi umarni a ciki da wanda ya hani suna nan min bayni aidina.
Aiki da umarnin shi, wannan zaman lafiya muke. Saba ma umarnin shi fitina kenan. Ashe duk abin da matsalolin rayuwa da yake cabe mana, wani lokaci a rasa gane ina ne wai alkibla take, kowa na kuka, da mai lafiyan da mara lafiya, da wanda yake da wanda baya da, ba wanda yake jin ta'am ɗanɗanon rayuwa. Rayuwa ce duka ta zamanto yadda ta zama. Ba komai yake haifar mana wannan matsala ba, kauce ma shari'ar mu shi yake kawo mana wannan. Duk lokacin da ba mu tsaya kan karantarwa Alkur'ani da hadisan manzo Allah, babu yadda za a yi mu samu sanaki da natsuwa a rayuwar karan kanmu tukwana. Babu yadda za a yi kaji kana cikin natsuwa. Allah ya ce mu yi ma Allah biyayya, mu yi ma manzon Allah biyayya, wala tanaza'u. Allah ya ce kada ku saba, kada ku yi jayayya, kada ku yi rigingimu. Duk lokacin da musulmi rigima za ta yi yawa tsakaninsu, saɓani za ta yi yawa tsakaninsu, to rauni za ta yi kuma yawa a cikin musulmi. Al'amuransa ba za su samu nasara ba a ciki. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu wanda yayi kuka a ciki, ya ce abubuwa ne guda. Sahabbai suka ce, me yasa kake kuka ya manzon Allah? Annabi ya ce, na roki Ubangiji na abubuwa guda uku, ya bani biyu, amma bai amsa mini na uku ba. Aka ce, wanne ne wanda bai amsa ba? Annabi ya ce, na roki Allah cewa kada ya sanya saɓani tsakanin al'umma ta. Allah ya ce a'a, bai amshi wannan addu'a ba. Shi yasa sai ya zamanto gashi al'amura yadda suka kasance. Dan uwanka ne musulmi, Ahlus sunna, ka yarda da da shi da komi, amma akwai wani rashin jituwa ko rashin gane ma juna, ga su dai al'amura da suna ta tafiya. Saboda me? Saboda Ubangiji subhanahu ta'ala bai karɓi wannan addu'a ba. Ashe mu ne dole mu ba da gudunmuwar mu ta hanyar kyautata ɗabi'u, ta hanyar kyautata halaye da bin yadda Allah da manzon shi suka yi umarni. Da wannan ne sai ya zamanto al'umma ta hada kai bisa kan Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Shi yasa zaka ga wannan aqida shi salima, wannan aqida shi salima, amma sai abun duniya ta zo ta raba ku, sai abin da bai kai ka ba ta zo ta raba ku. Da'awar ku guda, aqidar ku guda, amma sai ga wani abu ya zo ya raba ku. A waye gari kowa yanzu yana shayin kowa, wanda kuma da tamkar 'yan uwan juna kuke. To duk lokacin da kenan ana sa son rai a cikin abubuwa na shari'a, wa'annan abubuwa za su dinga yawaita a cikin al'amari. Allah ya ce a daina jayayya da juna. Idan wani al'amari ya kasance, a mai da al'amarin ga Allah da manzon shi. Dama nan ne ma dogaran mu yarda, kuma idan Allah da manzo suka yanke mana hukunci mu yarda. In kai kake da gaskiya ka ɗauka, idan ba kai ba ne baka da gaskiya shikenan ka yarda. Ta yau abin da yake da karamci kenan, musulmi da kan zai ce a shi bai yarda a yi wannan shari'a ba, ya gwammace a yi shari'a irin na tura kuma kamancin haka. Allah ya ce fatafshalu, wanda hakan zai sa ku samu rauni sakankaninku da juna. Duk lokacin da ku musulmi za su yi rauni, to maƙiyan addini su kuma sai su yi ƙarhi, ƙarhin da za su zamanto yanzu sai su shiga cikin musulmi. Wa tadhhaba rihukum, Allah ya ce ƙarfin da kuke da shi wanda da kuna da faɗa aji, kuna da ƙwarjini a idon mutane, duk waɗannan abubuwa sai ya tafi. Saboda haka wa qala Mujahid, Mujahid sai ya ce wa dhahabat rihu ashabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hina naza'uhu yawm Uhud. Ya ce ga misali dai in ji Mujahid, a ranar da aka yaƙin Uhud akwai waɗanda Annabi ya ce da su ku tsaya, duk abin da zai kasance kada ku sauko sai lokacin da mu muka ba ku umarni. Amma sai suka saba umarnin manzon Allah, wanda wannan umarnin kaɗai dai talla suka saba, sai kuma Ubangiji subhanahu wataala ya kaddare aka kashe wajen mutum 70 a cikin musulmi. Ma'ana suka samu rauni saboda wannan saɓani, sun saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a yau kuma fa abu nawa za a ga musulmi umarni na manzan Allah sai mutum ya kau da kai ya ce ka ba da mu ake ba.
Ko a rayuwarka kai kaɗai a zatinka, duk lokacin da zamanto kana bin son ranka ne ba shari'a ba, to kullum rayuwarka tana cike da matsala ne. Amma idan kana gudanar da rayuwarka kalkashin yadda Allah ya ce da yadda manzon Allah ya ce, to za ka dinga ganin nasara da albarka cikin rayuwarka. Allah ya ce wasbiru, ku dinga haƙuri da juna, in ji Allah. Ku yi haƙuri da junanku. Duniyar duka nawa ne? Mutum nawa aka fara da'awar sunna da shi, yau ya koma ga Allah. To me na mu da muka yi saura kuma mu sanyi wasu abubuwa a ciki har wani abin da zai zo ya raba mana kai tsakanin mu da musulmi? Har ka ji cewa wanda da kana ganin shi da uwanka ne, yau gashi dai sallama ne tsakaninka da shi. Kaga kenan bai kamata ba. Allah ya ce wasbiru, ku yi haƙuri. Idan mas'ala ce wanda yake abin da ya danganci tsakanina da kai, Allah ya ce mu yi haƙuri. Musuluncin da ya gama mu ya yi wannan abin da ya raba. Alkur'ani ne wanda ya haɗa mu, sunna annabi ne ya haɗa mu. Duk wani abin da za a yi na addini tare za a yi shi. Tana mas'alan da ya haɗa ni da kai abu ne wanda yake mai sauƙi, bai wuce abin duniya ne. To mu hakura da wannan, in hakura in bar maka, ko kai ka hakura ka bar mini, ba gajiwa ba ce, a'a. Saboda girma, za a dubi girma abin da muke a kai ne, shine wannan baiwa na musulunci da Allah ba. Allah ya ce wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Lalle Ubangiji subhanahu wataala yana tare da bayan shi masu haƙuri. Amrun bis sabri wa huwa mahmudun fi kulli al-mawatin. Ubangiji ya yi umarni da yin haƙuri. Haƙuri ɗabi'a ce da ake son kowane lokacin mutum a ce ya ɗabi'antu da shi. Sai ce wa khasatan mawtin al-harb, balle a lokacin da za a yi yaƙi. To kuma musulmi, ku haɗa kanku, kada ku yi abin da maƙiyanku za su samu dama a kanku. Al-imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala yake cewa وقد كان للصحابة رضي الله عنهم في باب الشجاعة والاعتمار بما أمرهم الله ورسوله به. Yace sahabbai radiyallahu anhu sun kasance sun yi fice wajen sanannu ne, mazaje ne wanda suke da zarumta. Sa'an nan wajen bin umarnin Allah da umarnin manzan Allah sun yi nisa. Ya ce wa imtisal ma arshadahum ilaihi ma lam yakun li ahadin min al-umam wal quruni qablahum. Duk abin da Allah zai ce da su, duk abin da umarnin da zai zo musu daga wajen manzan Allah, kowa ya san da cewa sahabbai su ne sahu na gaba. Babu mutanen da suka yi ma annabin su biyayya kamar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wala yakunu li ahadin mimman ba'da, kuma babu waɗansu da za a yi irin sahabbai wajen biyayya ga Allah da manzon shi. Yace babu su a gaba kahin su ba a yi ba, bayan su ya ce kuma ba za a yi ba. Wasu irin mutane ne da Allah ya zaba ya hada su zama tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum bi barakati rasul sallama wa ta'atihi fima amarahum fatahu alqulub wal aqalim. Saboda zama albarkar da suka sama tare da zama da annabi sallallahu alaihi wasallam da irin biyayya da suke ma manzan Allah, sai Ubangiji ya yi musu wani irin baiwa wanda sahabban nan gashi a zamanin da suka yi rayuwa, zamani wanda yake da wahalar fatauci na balaguro da tafiye-tafiye, amma tare da hakan yadda suka yada wannan addini a sassan duniya, a sassan duniya ko ina, gabas da yamma, khasatan zamanin Umar sai da ya zama ta duniya nan gaba dai ko ina sai da musulunci ya shiga. Wannan manzo Allah yana raye, wata ran ya ce masahabbai inna Allah zawali al-arda min mashriqiha ila maghribiha. Annabi ce Allah ya ɗauko mini surar duniya daga gabascinta zuwa yammacinta, kuma ya ce mini al'amarin addinin ka sai ya kai daga mafudar rana zuwa mafadarta. Kuma hakan ta kasance a zamanin Umar ne radiyallahu ta'ala anhu, sai da zama ta duk duniyar nan ko ina musulunci a shiga, saboda irin biyayya da sahabbai suke ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatahul quluba, zukata ta samu karbuwa saboda su ne suke da nagartattun zukata. Saboda sahabbai daga cikinsu akwai wanda sun zo cewa suke kuno mislana tuflihu. Ba sai mutum ya sa ya jawo aya ba, ba sai ya jawo hadisai ba, a'a, ɗabi'ar da yake a kai na karantarwa alkur'ani da hadisai sai ya ce makafare ku zama irin mu za ku rabauta.
Saboda duk abin da Allah ya ce a yi sun aikata, duk abin da Allah ya ce a nisanta sun nisance shi a aikace ma'ana. Wal aqalim, haka kuma dukkan sassa na duniya, sharqan wa gharban, gabascin duniya da yammacinta, fil muddatil yasira, cikin ɗan lokaci kankane, ma'a qillati adadihim, tare da gashi a lokacin nan karamcin, suna da karamcin adadi, ba su da yawa. A lokacin da manzala ya zo hajjatul wada ne, sahabbai duka adadin su mutum 10,000. Amma tare da haka sai da ya kai a zamanin Umar sun samu wannan damar da suka kai musulunci na sassan duniya. Ma'a qillati adadihim bin nisbati ila juyushi sa'ir al-aqalim, tare da cewa idan za a hada yawan adadinsu da adadin sauran sassan kafiran duniya, su musulmi 'yan kaɗan ne. من الروم والفرس والترك والصقالبة والبربر والجيوش وأصناف السودان والقبط وطوائف بني آدم. Domin wannan lokacin inda da akwai musuluncin tsakanin Makka ne da Madina, amma sahabbai su ne suka yi ta kaiwa zuwa Sham, zuwa sauran wurare, har musulunci ta ya yadu. Qaharul jami'a hatta alat kalmatullah, sun samu rinjaye akan dukkan waɗannan mutane na sassan duniya har sai da kalmar Allah ta ɗaukaka. Wa zahara dinuhu ala sa'iril adiyan, har addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya samu ɗaukaka da rinjaye akan sauran addini. Wamtadda al-mamalik al-islamiyya fil mashariq al-ardi wa magharibiha, ta yadda ya zamanto manyan biranen duniya a hannun musulmi yake, su suke mallakar shi, su suke mulkin shi a gabashin duniya da yammacinta. Min aqalli min 30 sana, a cikin abin da bai kasa ga shekara 30 ba, duka suka samu yin wannan. Faradiyallahu anhum wa ardahum ajma'in, yarda Allah tabbata ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su. Wa hasharna fi zumratihim innahu karimun wahhab. Ibn Kathir ya ce Ubangiji ya tashe mu a cikin zumra, a cikin jama'a na taron sahabban Annabi sallama, domin shi Allah mai karamci ne kuma mai yin baiwa ne. To wa'annan su ne sahabban manzan Allah radiyallahu anhum. Wala takunu kallazina kharaju min diyarihim. Allah ya ce ya ko mu'minai, kada ku kasance tamkar waɗanda suka fito daga gidajensu, ana nufi da kafirai, yani Aba Jahlin wa ashabahu al-kharijina yawma Badrin li nusrati al-'ir. Ana nufi da Abu Jahl da mataimakan shi wanda suka fito tare domin su je su taimaka ma ayarin 'yan kasuwansu da suka taho daga Sham, wanda Abu Sufyan yake jagoranta, kama taqaddama, kamar da ya gabata can baya. Allah ya ce su wa'annan sun fito ne bataran wa ri'a'an nas, sun fito ne saboda suna nuna girman kai, utuwan wa takabburan wa ri'a'an nas, kuma suna yi ne dan ri'a'an nas, dan mutanen duniya ta shaida. Domin Abu Jahal yake ce wa'annan mutanen kaɗan za mu je mu ƙare da su, abin da suke ta kirari kenan fitowarsu daga Makka. Ashe ba su san da cewa ajali ne ke kiransu. Sai zamanta duk wa'annan masu hada aji gaba dai aka kashe su a yaƙin Badar. Mataran wari'a annasi ay talaban lil fakhri was sana, suna haka ne dan dai duniya ta shaide su, suna masu nuna alfahari dan su samu yabo. Wa yasudduna an sabilillah, suna hana mutane bin hanyar Allah. Wallahu bima ya'maluna muhit. Lalle ban suna talaga mana duk abin da suke aikatawa, Allah ilimin shi ya kewaye, ya san komai duk abin da suke aikatawa. Wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, ka tuna a lokacin da shaidan ya zayyana musu, ya adanta musu irin ayyukan da suke aikatawa. Hassana lahum la'anahu Allah ma ja'u lahu wa ma hammu bihi. Shaidan ya ƙara ƙawata musu abin da suka yi niyya. So sun fito ne domin su yaki Annabi, su yaki sahabbai, su ga cewa sun kawo ƙarshen musulunci. Wanda Annabi a cikin addu'an da mai yake ta yi kenan, Allahumma, ya Ubangiji, hadhihi al-asabata, wa'annan ayin jama'a su ne ha musulmin wannan na fito da su, in tuhlak hadhihi al-asabatu falan tu'bad Ala al-ardi ba'da al-yawm. Idan har Ubangiji ka bari aka halaka wa'annan jama'an mutum 313, shikenan ba za a sake bauta maka, domin mu ne musulmin, in aka kashe mu shikenan musulunci ya kare. A cikin addu'an da yake ta kenan, Allahumma wa'adaka anjiz li ma wa'adtani, ya Ubangiji ka cika mini alkawalin da kai mini na samun nasara, ka mini alkawalin za mu samu nasara, ga su kafirai sun taho mutum 1000 wanda adadin su ya limka namu uku, ya Allah. Annabi yake ta yin addu'a yana ta naci kamar da aka ruwaito, kamar da ya gabata cikin darasi. To su kuma kafirai shaidan ya ruya musu, yana ganin cewa dukkan su su nawa ne, aiko za ku kare su daga yau shikenan al'amarin Muhammad ya kare, suna nufi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shaidan yana ƙawata musu, ai kuke da galaba, kuke da kaza. Wa qala, har ma yake cewa la ghaliba lakum al-yawma minan nas, ai annahu la ghaliba lahum al-yawma minan nas. A yau wannan fitan da kuka yi da wannan shiri, ai babu wani a cikin mutane wanda zai iya rinjaya ku ya samu dama a kanku. Duk wanda zai gilma gaban ku ai kun kare da shi. Shaidan yana ta hura musu wannan. Kuma sai shaidan ya ce da su wa inni jarul lakum, ya ce kuma ni ma ina tare da ku, ina tare da ku, zan ba da gudunmuwata. Kamar yadda ya zo a cikin wani ruwaya, ya zo musu da siffar Suraq, wani daga cikin manyan kafirai ne. Sai ya zo musu da wannan sura, shi shaidan in yana ta hargiza su, yana ƙara musu kuzari, yana gaya musu irin maganganu domin su ƙara kuzari, yana cewa inni jarul lakum, ina tare da ku. Ay nafa anhum al-khashyata min an ya'tu fi diyarihim min aduwwihim Bani Bakrin wa qala inni jarul lakum. Ya kore musu, nafa anhum al-khashyata min an ya'tu fi diyarihim, ma'ana abin da suke jin tsoro daga wata kabila ne Bakar, wanda su ma makiyansu ne, sai ya ce ai shi yana daga ciki, saboda haka ya wakilce su, kar su ji, shi zai ba su kariya su biyo su wuce ta wannan gari. Wana wancan zamani idan kuna da matsala da wata kabila ba za ka biyo ta garin ba, amma in wani ya ce ni na zama muku jar, na ba ku kariya, ku tafi, ba abin da zai samun ku, ku wuce ta wannan gari. Haka shaidan ya musu, suka biyo ta wannan garin suka wuce. Falamma tara'atil fi'atan, a lokacin da jama'a guda biyu suka hangi juna, ga jama'ar musulmi ga na kafirai, a lokacin shi shaidan ya ga saukowar mala'iku, naqasa ala aqibaihi, sai shaidan a lokacin ne sai ya juya baya, walla hariban, wa ma'ana naqasa ay raja, sai ya juya yana ganin mala'iku na saukowa. Wa qala, sai ya ce musu to lalle da na raka ku na kawo ku, amman kam inni bari'un minku, yanzu dai ba ni ba ku. Dalili sai ya ce inni ara ma la tarau, saboda abin da nake gani ku ba ka ganin shi. Saboda su mutanen Allah bai nuna musu saukowa mala'iku ba, ko su musulmin da kansu ba su ga saukowa mala'ikun ba, ba su ga saukowa mala'ikun ba in ba da Allah ya ba su labari ba. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ba da labari a cikin suratu Ali Imran cewa mi zan ƙarfe ku da mala'ika 1000, bi alfin minal mala'ikati murdifin. A wani wuri ya ce kuma bi thalathati alafi minal mala'ikati musawwimin. To Allah ya ga manzan Allah da mu'mine cewa Allah zai ba su madadi na mala'iku, zai ƙarfe su. To su kafirai ba sa gani wannan. Shi shaidan da ya gani haka ya ce to inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna, ay ara al mala'ikata nazilina li nusrati al mu'minin. Na ga mala'iku suna sauko domin su taimaki mu'minai, wa antum la tarawna zalik, ku kuma ba ka gani haka, saboda haka inni akhafu Allah, kai ni na ma canza akala, ni yanzu tsoron Allah ma nake. Wallahu shadidul iqab, lalle Ubangiji mai tsananin uquba. Akhafu an yu'ajilani bil uqubati fi dunya, ina jin tsoron ka Ubangiji ya gaggauta mini uquba tun a nan duniya. Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yake cewa game da wannan aya, Lamma kana yawma Badrin sara Iblis birayatin wa junudihi ma'al mushrikin. A lokacin da za a yi yaƙin Badar, Iblis shaidan shi ma ya fito da sauran mutane da rundunar shi, ya zo ya shiga cikin jama'a ta kafirai. Wa alqa fi qulubil mushrikina anna ahadan lan yaghlibakum, kuma ya jefa musu tunani a cikin kafirai cewa a yau ba wanda ya isa ya samu rinjaye a kanku, duk wanda zai yi da ku to lalle shi zai ji ba shi ne ba zai ji ba daɗi. Wa inni jarun lakum. Amma falamma altaqaw wa nadhara ash-shaytan ila imdad al-mala'ika naqasa ala aqibaihi. Ibn Abbas lokacin da shaydan da shi aka zo har zuwa Badar, da ya ga saukar mala'iku domin taimakon mu'minai, a lokacin ne sai ya canza shawara, raja'a mudbiran, sai ya juya a guje. Wa qala, har ya ce inni ara ma la tarawna. Na'am. Wa iz na'am iz yaqulu al munafiqun, Allah ya ce ma annabi ka tuna a lokacin nan munafikai suna cewa, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda a cikin zukatansu akwai rashin lafiya na munafinci da shakka game da musulunci, suke cewa mu'mini gharra haula'i dinahum. Munafikai kenan matsalar su kullum suna yin zagon kasa ne a cikin musulunci da sa shakka a cikin masu rauni a cikin mumini, domin su ba su yarda cewa ka je a je a kashe ka ba don ka samu aljanna. Suna ganin cewa wannan maganar ba haka nan cike ba, saboda su ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da Annabi Muhammad ba. Sun furta kalmar shahada ne kawai saboda su tsira da jininsu ka a kashe su. Wanda kuma hakan yasa sai zama duk abin da mu'mini suke ko abin da annabi yake karantarwa suna ganin shi ba gaskiya ne ba. To shine Allah ya ce ka tuna lokacin munafikai allazina azharu al-iman wa abtalu al-kufr, waɗanda suka bayyana imani a baki amma suka ɓoye kafirci a zuciya. Wallazina fi qulubihim maradun, da wanda suke da rashin lafiya a cikin zukatansu, suke cewa mu'mini gharra haula'i dinuhum, wa'annan lalle addinin su ta ruɗe su. Qala Sha'biyyu kana nasu min ahli Makkah qad takallamu bil islam fa kharaju ma'al mushrikin yawm Badr, falamma ra'aw qillat al muslimin qalu gharra haula'i dinuhum. Ash-Sha'bi yake cewa waɗansu daga cikin mutanen Makka sun yi magana game da musulunci, to yanzu sun fito domin su yaki musulmi. Da suka zo da maka da can aya gabata, Allah ya ce wa yuqallilukum fi ayunihim, adadin mu'minai, adadin musulmin, sai Allah ya nuna makafir cewa ɗan kaɗan ne su, dan su ƙara samun kuzari kaiwa zuwa ga musulmin ne, alhali kuma a haƙiƙanin ba haka ne ba. Su ma dai haka Allah ya suranta mu'minai cewa ya nuna musu adadin su ‘yan kaɗan ne, kamar yadda Ibn Mas'ud yake cewa ina tsaye kusa da wani nake ce musu adadin su ko ya kai 70 ma, sai wanda yake kusa da ni sai ce a sun kai 100 ma ai, wanda kuma su ko mutum 1000 ne, sai Allah ya matse adadin su dan dai musulmin su ma su samu kuzari, tunda da yan kaɗan ne bari mu gama da su, su ma kuma kafiran haka nan sai su tunda da yan kaɗan ne bari mu gama da su, har sai da al'amarin Allah ya kasance. A lokacin suka gane, suka ga cewa adadin musulmi sai ƙara yawaita suke, suka ga abin ya canza kama. To shine waɗannan da suka fito da suka ga adadin musulmi ‘yan kaɗan ne, sai suka ce lalle waɗannan addinin su ta rude su. Wani irin adadi ne ‘yan kaɗan ku fito ku ce za ku yaƙi adadin mutane 1000? Addinin su ta rude su. Wannan irin fada ce na munafikai kenan. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce ma'anahu annahu kharaja bi 313 yuqatiluna alf rajulan. Abin nufi cewa mutum 313 su fito dan su yaki mutum 1000. Ai abin zaka ga cewa me abin dai in ba dan taimakon Allah ba, kuma in ba dan da Allah ya tsara ba, su musulmi aka nuna musu adadin kafiran bayan kaɗan ba, to da abin za su iya samun rauni a cikin zukatansu, domin ko 'yan kaɗan ne Sai kuka ga adadin mutanen da za ku yaki da su mutanen da yawa ne, dole wannan zai sa mutane su ji cewa zuciyarsu su samu wata karaya. Shi ko ka samu karaya gaban maƙiyinka kamar ka ba shi rabin nasara ne, ka rasa rabin ne zai yi. To sai Ubangiji bai yi haka nan ba subhanahu wataala, saboda hikimar shi sai ya nuna ma kowa cewa dukansu ‘yan kaɗan ne, ta yadda kowa zai ƙara samun kuzarin bari mu je mu ƙare da su. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Wa man yatawakkal ala Allah. Na'am, sai ya ce Ibn Abbas ya ce wa ma dhaka illa annahum i'tamadu ala dinihim. Sai wa'annan munafikai suke cewa ba komai yasa wai mutum 300 su fito su tunkari yakar mutum duba kawai dan sun dogara ga addinin su ne, sun dogara suna ganin cewa za su samu mafita kuma kamancin haka. Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda zai dogara ga Allah, Allah ya ce fa huwa fa inna Allah aziz, lalle Ubangiji subhanahu ta'ala mabuwayi ne, hakimun. Abinda Allah yake so da kai shine yaqini, ka yarda cewa Allah nan zai tserar da kai, ka yarda irin ayoyin da Allah ya magana akan mu'mini cewa wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce hakki ne akan mu mu taimaki bayan mu mu'minai. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Iyaka yanzu abin da yake so ko mu'mini ku kiyaye dalilan da zai sa ku samu nasara, ku yi gaskiya, ku bi irin ka'idodin da annabi ya tsara muku wajen yaki. Ba a kashe yaro, ba a kashe tsoho, ba a kashe mace da sauransu. Ko icce manzo Allah ya ci kada a sare. Kawai abin da ya fuddo ku shine za ku yi qatilu zalimikum wa zalimi amwalikum. Wanda ya zalunce ku, wanda ya tsunge muku ga addini shine kadai za ku kashewa. Wannan ababin ma yaƙin da shari'a ya shar'anta kenan ya sanya wa'annan ka'idodin, wanda duk wannan yana cikin adalci na musulunci. La yudaman al duk mutumin da ya samu mafaka ga Allah ko ya nemi mafaka ga Allah, Ubangiji baya tozarta shi. Ai wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, Allah zai isar maka. Fa inna Allah azizun, lalle Ubangiji mabuwayi ne, ay mani'ul hijab, mani'ul janabi, azimu sultan. Allah nan da ka nemi mafaka daga gare shi, to lalle zai baka kariya saboda shi mabuwayi ne. Hakimin kuma Allah mai yin hikima na cikin yadda yake tsara al'amuran shi. Sai Allah ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru. Abin da makaranta da ba mu da shi kurakuran mu Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.